Hudubar tana magana akan hanyoyin cikawa da kyakkyawar cikawa ranar mutuwa, ma da sabubban da za su jawo maka dalilin samun kyakkyawar cikawa. Sannan kuma tana magana akan sharrin mummunar cikawa ranar mutuwa da kuma sabubban da suke jawo ma ɗan adam ya yi mummunar cikawa. A kiyaye, Allah kuma muke roƙo ya ba mu kyakkyawar cikawa. Godiya ta tabbata ga Allah mabuwayi mai ɗaukaka wadda ya bi shi ya ji tsoronsa. Godiya ta tabbata ga Allah mabuwayi mai ƙasƙantar da wanda ya saba masa ya ƙi bin umarninsa ya saba mishi. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai, muna gode masa a bisa ni'imar da yake zubowa a kanmu ta yau da kullun ta lafiya da abinci da sauran al'amura. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai shi Allah guda ɗaya, bai da abokin tarayya, wanda babu wani abin bautawa kuma babu abin da za a koma gare shi in ba shi ba, shi Allah. Sannan muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe shi, ubangijinsa kuma ya aiko shi. Allah ka yi tsira da aminci da jinjinawa da kambamawa da albarka a bisa bawanka Muhammad kuma manzanka sallallahu alaihi wa sallama, tare da alayensa da sahabbansa da kuma duk waɗanda suka bi shi. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoronsa shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi gaggawa ko da yaushe zuwa ga neman gafarar shi Allah da kuma yardarsa. Babu shakka ya rabauta kuma ya yi arziki wanda duk ya fuskanci Allah da al'amuransa ya mai da su zuwa gare shi. Babu shakka ya taɓe, ya yi asara kuma ya shiriri dance a bayan ƙasa wanda duk ya bi son zuciyarsa ya kuma bijire ma Ubangiji ya ƙi aiki don lahirarsa, wannan ya taɓe. Ya ku bayan Allah, hakika lalle Ubangijinku ya wadata daga barinku, baya buƙatar komai a gurinku sai ɗa'arku. Sa'annan kuma saƙon mai saɓo ba ta cutar da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'annan ɗa'ar mai ɗa'a ba ta amfanar Allah, duk wanda ya yayi makansa ne kawai, wanda ya saba kuma ba zai cuci Allah ba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin hadisul qudusi, yana cewa ya ku bayina, ku ɗin nan ba ku isa ku cutar da ni ba, ballantana a ce za ku cutar da ni. Kuma ku ɗin nan ba ku isa ku amfane ni da komai ba, ballantana a yi amma tsammanin za ku amfane ni. Ya ku bayin Allah, ku sani ayyuka nagartattu sababi ne na kowane irin alheri da ɗan adam zai samu a wannan duniya da kuma lahirar shi gobe kiyama. Mafi girman ayyuka na alheri da fifitarsu su ne ayyuka da suka shafi zuciya, kamar yin imani da Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar dogaro da Allah da dukkan abin da ya same ka, kamar jin tsoron azabarsa da kuma ƙaunar rahamarsa da yake da ita, kamar kwaɗayin wajen da abin da yake hannun shi Allah Tabaraka wa ta'ala, da kuma jin tsoron abin da yake wajensa na azaba, da kuma rataye zuciyarka kullum tana tare da Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi kadai, wajen samar da abin da zai maka amfani cikin wannan duniya taka da kuma lahira, da kuma tunkuɗe ma zuciyarka da dukkan abin da zai jawo maka cutuwa a wannan duniyar ko kuma ya cutar da kai a lahira akan makomarka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa idan Allah ya shafe ku da cuta, babu mai warkar da ku sai shi Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Idan kuma Allah yana nufin ku da alheri, to babu wanda ya isa ya juyar da alherin in ba shi Allah ba tabaraka wa ta'ala. Yana samar da alherinsa ko kuma yana samar da cutar ga duk wanda ya ga dama daga cikin bayinsa. Amma dai ku sani Allah mai yawan gafara ne kuma Allah mai tausayi ne. Da haka waɗanda duk suka tuba, Allah zai ji tausayinsu kuma zai musu gafara. Ku sani ya ku bayin Allah, ayyuka munana su ne sababin kowane irin sharri a wannan duniya. Dukkan sabon Allah da ake yi dukkan su ne mabiya munin sharri a bayan ƙasa cikin duniya da kuma lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa dukkan abin da ya same ku na musiba wanda ba kwa so, sakamakon abin da kuka aikata ne da hannunku, in ji shi Allah. Sannan kuma ya ce duk da haka ina yafiya akan abubuwa da yawa da kuke aikatawa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa babu shakka barna ta bayyana akan tudu kuma ta bayyana a cikin ruwa, da abin da hannayen mutane suka zamanto suna aikatawa na munanan ayyuka.
Ubangiji ya ce na saukar musu da bala'i da musifa in ɗanɗana musu sashin abin da suka zamanto suna aikatawa, ko dan dai tsammanin cewa za su tuba su dawo zuwa ga Allah domin ya ɗauke musu bala'in da suke ciki. Ya kai bawa, ka sani kai an umurce ka ne da kai ma Allah da'a, kuma ka sani Allah ya hane ka ne daga abubuwan da shi ya haramta dukkan lokutan ka na rayuwa, bai baka dama ba ka yi sabo ko da da kiftawar idanu. Sai dai umurni ga aiki mai kyau na gari shine umurnin da ya zamanto abin da aka fi so mutum ya cika da shi a ƙarshen rayuwarsa, ko kuma a ƙarshen sa'ad da zai mutu, ya zamanto ya cika da kyawawan ayyuka nagartattu. Yana ƙarfafuwa daga hanin da Allah ya yi akan munanan zunubi, musamman hanin yana ƙarfafuwa a lokacin da ƙarshen rayuwar ɗan adam ta zo, a ce ya cika da munanan ayyuka, ko kuma ajalinsa ya zo amma ya cika da munanan ayyuka. Saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa a yi dukkan ayyuka ana amfani da su ne a wajen cikawa, ma'ana kyawawan ayyukan da ka cika da su, da su ake maka, sannan munanan ayyukan da ka cika da su, da su za a tashe ka. Wani ya zo cikin hadisi na Imam Bukhari daga hadisin Sanal, wato Sahal dan Sa'ad, Allah ya yarda da shi. Ya ku bayan Allah, ku sani aiki domin samun kyakkyawar cikawa shine babban burin magabatan bayan Allah da suka wuce a baya. Ba su da wani buri da ya fi wannan face su yi kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Kuma wannan ita ce himmar bayan Allah masu tsoron Allah, ya za a yi su bar duniya cikin abin da Allah yake son su bari. Kuma wannan shine abin da ya fi zama abin ƙauna ga waɗanda suka zamanto masu tsoron azabar Allah, masu tsoron shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda Allah ya faɗi a hikayar da ya hikaito labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Yana cewa Annabi Ibrahim ya yi wasiya ma ‘ya'yansa Yaƙub, yana cewa ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku addini, kuma kada ku yarda ku mutu sai kuna kan wannan addini na musulunci ɗin. Duk wanda Allah ya masa muwafaƙa da kyakkyawar cikawa, to wannan babu shakka ya yi arziki, arzikin da ba zai taɓa taɓewa ba har abada bayansa, wanda ba shi da kuma wani baƙin ciki a kansa bayan rabuwarsa da wannan duniya ɗin. Ya ku bayan Allah, ku sani duk wanda fa yayi mummunar cikawa, to babu shakka wannan yayi asara, asarar da ba zai taɓa yin irin ta ba cikin wannan duniya da kuma lahirarsa gobe kiyama. Sababa da suke jawo kyakkyawar cikawa, ya ku bayan Allah, daga cikinsu akwai niyya nagartacciya da yin ikhlasin ayyukanka domin tsarkake shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkan abin da za ka yi, ka yi shi don Allah. Domin kyakkyawar niyya da ikhlasi sharaɗi ne waɗanda suke sa a karɓi aikin ɗan adam a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin sabubba waɗanda suke jawo kyakkyawar cikawar ɗan adam shine kiyaye sallolinsa guda biyar a cikin jam'i tare da mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda duk ya sallaci wato sallolin sanyi guda biyu, wato ita ce kenan magariba da asuba a wani kaulin, wannan zai shiga cikin gidan aljanna. Imam al-Bukhari da Imam Muslim duk sun fitar da wannan hadisi daga hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi. Ya ku bayan Allah, yana daga cikin sabubban kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa imani da Allah da kuma kawo gyara tsakanin al'umma. Bayan kana da imani kuma bai kamata ka yawo da annamimanci da ɓata tsakanin mutane ba. Ya kamata duk inda ka ji an samu matsala ka kai gudumawar gyara domin gyarawa, sawa'un tsakanin ma'aurata ne, ko kuma sawa'un tsakanin 'yan kasuwa ne, ko kuma tsakanin dangi. Sannan ka yi ƙoƙari ka gyara ranka, wannan yana iya jawo maka kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Sannan ka kyautata rayuwar wasu mutane waɗanda suka samu matsala ko saɓani, domin Alƙur'ani ya ba da shaidar haka, yana cewa duk wanda ya imani ya kyautata ya kuma kawo gyara a tsakanin mutane, to ba shi da tsoro a ranar mutuwa, kuma ba da baƙin ciki akan abin da ya bari bayan ya tafi lahira. Yana daga cikin sabuba na kyakkyawar cikawa ko samun muwafaka da kyakkyawar cikawa, ya kai bawan Allah, jin tsoron Allah a bayyane da kuma jin tsoron Allah a ɓoye, ta hanyar sadar da umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma nesantar abin da shi Allah tabaraka wa ta'ala ya hana, kuma ka dawwama akan haka ɗin ba wai rana ɗaya ba. Ubangiji ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa waccar gida na lahira da muka tanade ta mun sanya ta ne ga waɗanda suke ba sa nufin ɗaukaka a bayan ƙasa, kuma ba sa nufin su yi fasadi a bayan ƙasa. Kyakkyawan ƙarshe, in ji Allah, na masu tsoron Allah ne. Da haka mu zama cikin masu tsoron Allah, sai Allah ya mana muwafaƙar samun kyakkyawar cikawa.
Yana daga cikin sababar samun nan mawafaka ta kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa shine nesantar kaba'irai, irin su zina, irin su shan giya, irin su luwaɗi, irin su maɗigo, irin su zuwa wajen bokaye da sauran munanan al'amura, manya-manyan zunubai. Nesantar su yana sa ka samu kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa, idan kuka nesanci manya-manyan abin da na hane ku, to ƙananan, Ubangiji ya ce, zan kankare muku su kuma zan shigar da ku mashiga wacce take mai daraja, mai karamci, mai girma, wato ita ce gidan aljanna. Yana daga cikin sabuban samun kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Idan mutum yana son ya samu kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa, ya luzumci shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sawa'un a aurenka ne, ko a siyasarka, ko a kasuwancinka, ko kuma a gonarka, ko a cikin gidanka, ko a mu'amalarka. Lalle ne ka luzumci shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma bin hanyar sahabbai waɗanda suke muhajirai, da bin hanyar sahabbai waɗanda suke Ansarawa, da kuma waɗanda suka bi su da kyautatawa a bayansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani yana cewa, waɗanda suka rigaye ku imani na farko, muhajirai kenan, da waɗanda suka riga ku imani na biyu, su ne Ansarawa, da waɗanda suka bi su tare da kyautatawa, Ubangiji ya ce, na yarda da su kuma sun yarda da abin da na ba su, sannan na musu tanadin aljanna wadda ƙorama take gudana a ƙarƙashinta, sannan za su dawwama a cikinta har abada. Wannan shine rabo mai girma, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ƙarshen ka ya zamanto gidan aljanna, babu shakka ka rabauta rabo mai girma. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sabuba na samun muwafaƙar kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa shine ɗan adam ya nesanci zaluntar mutane. Dukkan abin da ka san ba naka ba ne, ka yi nesa da shi, domin idan za ka zalunci mutane, Allah ba zai maka muwafaƙa ba wajen kyakkyawar cikawa. Kuma ka nisanci zaluntar al'umma, ka nisanci kuma yin ta'addanci akan mutane, sawa'un ta'addancin naka ya shafi rayuwa ne, ko ta'addancin naka ya shafi akan kuɗinsu ne, ko kuma ta'addancin naka ya shafi akan mutuncinsu ne, kana keta mutuncin mutane. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, shi dai musulmi shi ne wanda musulman suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin su, baya ɓata su, kuma sannan sun kuɓuta daga hannunsa, baya satar dukiyarsu, kuma baya bugunsu, kuma baya kashe su. Manzon Allah ya ce mai hijira dai shine wanda ya ƙaurace mu abin da Allah ya haramta. Ya ku bayin Allah, ka sani ko ku sani, yana daga cikin sabuban da za su jawo maka mawafaka zuwa ga samun kyakkyawar cikawa shi ne wato yin kyautayi zuwa ga halitta. Ka kyautata wa mutane, kada ka tsananta musu, kada ka azabtar da su, kuma ka kafe daga sharrin yi musu sharri. Wannan yana sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyarsu cikin dare, kuma suna ciyar da dukiyarsu da rana, kuma suna ciyarwa a ɓoye, sannan suna ciyarwa a bayyane. Ubangiji ya ce waɗannan ladansu yana nan a guna, in ji Allah, ni ne Ubangijinsu, sannan ba su da tsoro a ranar mutuwa, sannan kuma ba su da baƙin ciki cikin abin da suka bari bayan mutuwa. Ya ku bayin Allah, yana daga cikin sabuba na kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa kuɓuta daga ayyukan bid'a, domin ita bid'a cutaswansa yana da girma, sannan ɓarnarta kuma yana da hatsari mai yawa. Bid'a ita ce abin da take rusar da zukatan mutane, sannan kuma ta rusa addini, sannan kuma ta warware maka ma musulunci gaba-gaba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, waɗanda duk suka yi ma Allah ɗa'a kuma suka yi wa manzon Allah ɗa'a, to waɗannan suna tare da waɗanda Allah ya musu ni'ima a kansu daga cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da kuma salihai. Ubangiji ya ce wannan group ɗin group ne wanda yake yayi kyau kuma abota ta yi daidai, ka zamanto cewa cikin annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai, a ce su ne group ɗinka. Babu shakka wannan group ɗin, in ji Allah, babu wanda ya kai shi. Ya ku bayin Allah, ku sani yana daga cikin sabuba wanda za su jawo ma ɗan adam kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa yin addu'a ga karan kansa akan wannan al'amari. Kullum ya zamanto wato kana yin addu'a domin samun kyakkyawar cikawa. Wani bawa ɗan daga cikin sahabbai yana addu'ar kullum Allah ba shi kyakkyawar cikawa. Sai rashin lafiya ya kama shi, baya iya tafiya, baya iya komai. Yasa ‘ya'yansa suka tallafe shi zuwa masallacin manzon Allah. Aka ce ai ba za ka iya tsayawa cikin sahu ba. Haka nan dai aka tallafe shi Har manzon Allah ya tada sallah, da aka yi ruku aka tafi sujjada, har aka idar da sallah bai ɗaga ba. Bayan nan an sallame, sahabbai suka taɓa shi, sai suka ga babu rai a jikinsa. Sai sahabbai suka ce Allah ya karɓi addu'arsa kuma ya cika masa burinsa, ya yi kyakkyawar cikawa. Ubangiji yana cewa, Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku, don haka kowa ya roƙi kyakkyawar cikawa a ranar mutuwa. Sai ya ce waɗanda suka yi girman kai daga bauta mun za su shiga jahannama suna cikin ƙasƙantattun mutane. Ya ku bayan Allah, ku yi aiki Allah ya muku rahama ya zuwa ga nema domin samun sabuban kyakkyawar cikawa, domin Allah ya muku muwafaka akan wannan al'amari. Ku nisanci munanan abubuwa da za su jawo muku mummunar mutuwa a ranar mutuwa, domin mummunar cikawa a ranar mutuwa musifa ce babba, bala'i ne mai ɗacin gaske. Allah ka tsare mu. Hakika magabata nagartattun bayin Allah, Allah yarda da su, hakika sun kasance suna jin tsoron mummunar cikawa, matuƙar jin tsoro, tsoron mai tsanani, kamar yadda Imamul Bukhari ya fitar da hadisi a cikin sahihi nasa. Sana Ibnu Abi Mulaika ya faɗa, yana cewa na riski wato daga sahabban Annabi sama da 30, dukkansu suna jin tsoron yin munafurci a karan kansu domin jin tsoron wato mummunar cikawa. Ibnu Rajabin ya faɗa, hakanan kuma Sufyanu Suri ya kasance yana mai tsananin wato tsoro daga zunubansa da yake aikatawa, yana cewa kuma yana jin tsoro daga abin da Allah ya rubuta na mummunar cikawa. Saboda haka sai ya kasance yana kuka, yana kuka, yana cewa ban sani ba ko Allah ya rubuta ni cikin uwar littafi cewa ni taɓaɓɓe ne, shaƙi ne. Sai ya fashe da kuka. Wannan yana sa shi yana cewa ban sani ba kada mutuwa ta riske ni a lokacin da imani na bai kusa. Malik ibn Dinarin, Allah ya masa rahama, ya kasance cikin dare yana tsayuwa yana cewa ya Ubangiji, kai ne ka san mutanen da za su zauna a aljanna, kuma kai ne ka san mutanen da za su zauna a cikin wuta. Ya Allah, a cikin wanne nake ciki? Sai ya fashe da kuka. Magabata da yawa suna cikin tsoro a wannan rayuwa saboda ba su san yadda za a yi su cika ba. Mu kuma gashi a yau ba abin da ya dame mu, ko tuna wannan ma ba a yi. In ka gama mutum yana kuka, ya rasa kuɗi ne ko ya rasa yadda zai yi. Ya ku bayan Allah, ku kasance tare da waɗanda Allah ya musu mawafaƙa. Ku yi ƙoƙari kowa ya saka kansa cikin waɗanda idan an tashe shi da su ba zai yi nadama ba. Domin dukkan waɗanda kai mu'amala da su ya zamanto tare da kai za a tashe su, idan makomarsu bata zamanto mai kyau ba, to kana cikin su kenan. Kada ka shigar da kanka cikin hanyar halakakku waɗanda suke taɓaɓɓu ƙasƙantattu, waɗanda Ubangiji ya musu mummunar cikawa da wato cikawa da mummunar cikawa. Allah ka tsare mu. Sabuba da suke jawo mummunar cikawa, Allah ka tsare mu, suna da yawa. Daga cikinsu shi da barin farillai na daga salloli da Allah ya wajabta maka baka yi, sannan kuma da wasunsu na yadda kake aikata munanan zunubai. Za ka ɓuya kai zina, za ka ɓuya kai sata, za ka ɓuya kai maɗigo, za ka ɓuya kai luɗu, za ka bar dukkan wasu al'amura. Ta wasu daga cikin mutane sallar juma'a ma ba sa iya zuwa saboda harkokinsu da suka sa a gaba, ballantana kai tsammanin sallolin azahar da sauran waɗanda suke na jam'i za su shiga. Babu shakka zunubi ya yi rinjaye akan waɗannan mutane, kuma shaiɗan ya zamanto ya mamaye kan zuciyarsu. Don haka suna son zunubi matuƙar gaske, har zuciyarsu ta zamanto tana son zunubi iyaka, sama ma da abin da duk suke so a duniya suke aikata zunubi. Ana jiye maka tsoro mutuwa ta same ka kana mai aikata irin wannan aiki akan zunubi, sannan ya zamanto an maka wannan irin cikawa. Allah Ubangiji ka tsare. Yana daga cikin sababan munanan cikawa, ɗan adam ya rungumi bid'a a cikin addini ya ta aikatawa, bid'ar da wato abin da Allah bai shar'anta shi ba, kuma manzon Allah bai shar'anta ba. Babu shakka bid'a ce shu'umci, sharri ne akan mai aikata ta, kuma sharri ce akan addini, kuma ita ce mafi girman manya-manyan zunubai. Ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wasu mutane za a gangaro da su ko za su gangaro daga cikin al'ummata a bakin tafkin Alkausara. Manzon Allah ya ce na san su, amma sai mala'iku su rinka koransu daga bakin ruwan, ba za su sha ba. Har ma ina cewa mutane na ne, ku ƙyale su. Sai mala'iku su amsa musu da cewa ai kai baka san me suka yi ba bayan ka tafi. Dan haka kenan sun aikata bid'o'i munana da abubuwa munana. Daga nan sai annabi ya ce nisantar rahama ya tabbata a kansu, sai ya ƙara ce nisantar rahama ya tabbata a kansu.
A kai su can ga waɗanda suka zamanto sun canza abin da na zo da shi. Yana daga cikin sabubbar mummunan cikawa, ya kai bawan Allah, zaluntar mutane. Ka daina cin haƙƙin mutane, ka daina danne haƙƙin mutane, ka daina shishigi akan mutuncin mutane, ka daina ƙetare iyaka akan jinin mutane, ka daina danne musu haƙƙinsu na dukiyarsu, ka daina ci musu mutunci, ka daina zaluntar kansu, kanka da kanka, da dukkan nau'o'in zalunci da ka sani na haɗa Allah da wani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa lalle fa sha'anin abun yadda yake, azzalumai ba sa samun rabo a ranar tashin alkiyama. Yana daga cikin sabuban mummunan cikawa, ya kai ya ku bayin Allah, mutum ba zai hana abu mummuna ba. Yana kallo a cikin gidansa ana mummunan aiki, amma ba zai hana ba, matansa ne ko yayansa. Wannan zai sabbaba maka mummunar cikawa a ranar mutuwa. Yana kallo kuma ba zai yi abin da zai amfani al'ummar musulmai ba, sai dai ya zamanto zai yi abin da zai cutar da al'umma. Yana daga cikin abin da ke sabbaba maka mummunar cikawa a ranar mutuwa shine wato ƙaurace mai yin addu'a, ya zama kwata-kwata baka roƙa ma kanka kyakkyawar cikawa. Lalle ne ka sa wannan a cikin abin da kake roƙo kullum a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin Alƙur'ani ya ba da labari yana cewa munafukai maza da kuma munafukai mata, sashin su da sashin su suna umarni ne da mummunan aiki, wato ba sa umarni da kyakkyawan aiki, sannan kuma suna hana kyakkyawan aiki, sannan kuma suna riƙe hannunsu ba sa iya ciyaswa. Sun manta da Allah a ranar tashin alkiyama. Allah ya ce ni ma na manta da su, na bar su cikin jahannama. Allah ka tsare mu. Yana daga cikin sabuban mummunan cikawa wato karkata zuwa ga sha'awar duniya. Ba ka da abin da ya dame ka, lahirarka bata dame ka ba, abin da kawai ya dame ka shine sha'awar duniya da adanta da abubuwan da zaka more a ciki. Duk abin da aka kawo maka na lahira kai ba damuwarka ba ne. Sannan kuma baka damu da sha'anin lahira ba, baka damu da san wato shi Allah ba. Abin da yake damuwarka shine ka kaddamar da son duniya akan lahira, kuma ka kaddamar da son duniya akan Allah, ka kaddamar da son duniya akan manzon Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa lalle waɗanda suka zamanto ba sa ƙaunar gamuwa da ni, suka sakankance, suka yarda da rayuwar duniya kuma suka nutsu da ita, su ne waɗanda suka zamanto akan ayoyi na marafkana. Waɗannan, in ji Allah, matattarar su wutar jahannama saboda abin da suka zamanto suna aikatawa. Yana daga cikin sabuba da suke jawo maka mummunar cikawa, ya kai ɗan adam, wato cututtukan zuciya. Ya zamanto daga cikin zuciyarka akwai girman kai, ya zamanto daga cikin zuciyarka akwai hasada, ya zamanto daga cikin zuciyarka akwai hikidu, wato ka iya gillu da mugunta. Sannan a cikin zuciyarka ya zamanto ka iya gishu. Sannan a cikin zuciyarka akwai jiji da kai. Sannan a cikin zuciyarka akwai wulakantar da ƴan uwanka musulmai. Sannan kai mayaudari ne kuma ka iya ha'inci. Sannan duk wani makirci da za a shirya kai ne akan gaba, ka iya makirci kuma ka iya yaudarar mutane kuma ka iya gishu a cikin ayyukanka ko kasuwancinka. Sannan kuma ga ƙiyayyar abin da Allah yake so baka son sa, sannan kuma kana son abin da Allah baya son sa. Babu shakka wannan zai jawo maka mummunar cikawa a ranar mutuwa. Ubangiji yana cewa kamar yadda Allah ya faɗa, yana cewa kada ka tozarta ni a ranar da zaka tada mutane, ya Allah, ranar da dukiya ba ta amfani kuma ‘ya'ya ba sa amfani. Kadai wanda ya zo da kyakkyawar zuciya shine zai tsira a wannan ranar, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin sabuba da suke jawo maka wato mummunar cikawa, ba za ka yi kyakkyawar cikawa ba ranar mutuwa, ƙin iyayenka ko saba ma iyayenka da kake da kuma yanke zumunci zai jawo maka mummunar cikawa a ranar mutuwa. Yana daga cikin abubuwan da suke jawo maka mummunar cikawa a ranar mutuwa, kai mutuwa mummuna, zalunci da kasa, zaluncin da ya saba ma shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ku ji tsoronsa, ku ji tsoron wani wuni da za a dawo da ku zuwa ga Allah, sa'annan za mu cika muku dukkan abin da kuka aikata, kuma ba wata rai da za mu zalunta, in ji shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku bayin Allah, ku aikata ayyuka nagartattu kuma ku nisanci dukkan abin da Allah ya haramta. Ku yi iya bakin ƙoƙarinku wajen samar da ayyukan da za su ba ku kyakkyawar cikawa ranar mutuwa. Ku ji tsoron munanan sabubba da za su jawo muku mummunar cikawa a ranar mutuwa. Ku yi ƙoƙari cikin abin da Allah zai ba ku yarda, kuma ku yi ƙoƙari cikin aikata abin da Allah zai yarda da ku, domin kowane yadda ka gani an sauƙaƙa masa, an ɗaukaka masa ne bisa halittar da Allah ya masa. Ku kyautata ayyuka, ya ku mutane, kuma ku yi kyakkyawan zato ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ku ji tsoron Allah kuma ku kawo gyara a tsakaninku. Allah kai tsira a bisa Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa da sahabbansa, kamar yadda kai wannan tsira a bisa Annabi Ibrahim da kuma alayensa. Allah ka yi albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim wato da alayensa, domin kai abin yabo ne kuma abin godiya. Ya Allah, muna roƙonka kyakkyawar cikawa. Ya Allah, muna roƙonka kyakkyawar cikawa. Ya Allah, muna roƙonka kyakkyawar cikawa ranar mutuwa. Ya Allah, ka ji tausayin mu, kai mana rahama. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu. Ya Allah, ka ji kan iyayenmu mata. Ya Allah, ka ji tausayin malamanmu, ka ji kansu ya Allah. Ya Allah, ka ji tausayin mamatanmu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Ya Allah, ka ji tausayin mamatanmu. Ya Allah, ka warkar da marasa lafiyarmu. Ya Allah, ka ji tausayin mamatanmu, kai musu rahama. Ya Allah, muna roƙonka ka warkar da marasa lafiyarmu, domin kai ne mai rahama mai tausayi. Allah, ka yi gafara ga muminai maza. Allah, ka yi gafara ga muminai mata. Allah, ka yi gafara ga musulmai maza. Ubangiji, ka yi gafara ga musulmai mata, rayayyu da matattu daga cikinsu ya Allah. Allah, ya Allah, ka kasance gare mu mai ƙarfafa mu. Ya Allah, ka kasance mai ƙarfafawa a gare mu. Ya Allah, ka kasance mai ƙarfafawa a gare mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Ubangiji, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu ya Allah. Ya Allah, kada ka ba mu wani fasiki dama a kanmu ya Allah. Ya Allah, ka gamsar da mu da abin da ka ba mu a duniya komin ƙarancinsa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana dukkan abin da ya zamanto mai tsanani, ka dawo da shi mai sauƙi ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mana dukkan wani ƙunci, ka sa mana mafita. Ya Allah, dukkan takaici da baƙin ciki, Ubangiji, muna roƙonka ka fitar da mu. Ya Allah, ka haɗa kalmar musulmai. Ya Allah, ka haɗa tsakanin zukatansu. Ya Allah, ka yi musu muwafaƙa da abin da kai kake so ka yarda da shi ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ina miƙa ƙasata zuwa gare ka ya Allah, da kuma jihata zuwa gare ka ya Allah. Ubangiji, ka amintar da wannan ƙasa. Ubangiji, ka ba ta aminci, ka amintar da mutanen da suke ciki, daranta da rananta ya Allah, samanta da ƙasanta ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka kiyaye garuruwanmu ya Allah daga 'yan ta'adda. Ubangiji, ka kiyaye garuruwanmu daga 'yan ta'adda ya Allah. Ubangiji, ka kiyaye ƙasarmu daga 'yan ta'adda ya Allah, daga dukkan wani wanda yake nufinta da mummunan al'amari. Ya Allah, ka amintar da mu cikin gidajenmu, ka amintar da mu cikin jihohinmu. Ya Allah, ka kyautata masu jagoranci a kanmu, ka datar da su ya Allah da abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan ƙasa da bala'i, Ubangiji, ka shagaltar da shi ya manta da kansa, ka mayar da makircinsa a cikin al'amarin jama'arsa, ka sanya shirye-shiryensa da yake yi ya zamanto halaka a kansa. Allah, kiyaye garinmu. Allah, ka kiyaye jiharmu. Allah, ka kiyaye jiharmu daga wasan masu wasa. Ka kiyaye jiharmu daga makircin masu makirci. Ka kiyaye jiharmu daga shishigin masu shishigi, wato 'yan ta'adda. Ya mai biyan buƙata, ya wanda yake biyan buƙata, ya mai amsa addu'a, Ubangiji, ka biya bukatunmu, ka amsa mana addu'armu, ya Allah, ka amsa roƙonmu ya Allah. Ya Allah, kada ka sanya mu mu zamanto shaƙiyai da wajen addu'a a gare ka. Ubangiji, ka sanya mu masu roƙonka ya Allah. Ka kasance mai tausayi mai rangwame a gare mu ya Allah. Ubangiji, ka ji tausayinmu, ya kai ne mai bayaswa. Allah, muna roƙonka ka amsa waɗannan addu'o'i. Bayin Allah, ku yi ma manzon Allah salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.